Tashar da ke tsage gaskiya kuma mai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci gwamnonin jihohi da su ƙyale ƙananan hukumomi domin samun 'yancin gashin kansu. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC na ganawa da ɓangarori biyu na jam'iyyar PDP da ke rikici da juna. Wani jami'in ɗan sanda ya harbe kansa da kansa a jihar Neja bayan samunsa da hannu a kaiwa 'yan bindiga makamai. Yayin da a yau Juma'a Shugaba Bola Tinubu zai gabatar da kasafin shekarar 2026 a zauren majalisar dokoki ta ƙasa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai. A yau muna Juma'a 28 ga watan Jumada Thani shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 19 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci gwamnonin jihohi 36 na faɗin ƙasar da su tabbatar da cewar suna miƙa kuɗaɗen ƙananan hukumomi kai tsaye ga hukumomin domin bin hukuncin kotun ƙoli da ya tanadi cikakken 'yancin ƙananan hukumomin ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin taron jam'iyyar APC na ƙasa karo na 14 wanda aka gudanar a ɗakin taro na wato fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Tinubu ya jaddada cewar ba za a iya samun cikakken 'yancin ƙananan hukumomi ba tare da samun kuɗaɗen da za su gudanar da ayyukansu ba. Yana mai cewar gwamnatin tarayya za ta tabbatar da cewar ana ba su kuɗaɗen su kai tsaye kamar yadda kotun ƙoli ta tanada. A cewar sa, 'yancin ƙananan hukumomi ne dole ne ya yi aiki ba kawai a rubuce kawai ba, a aikace, kuma za su baiwa ƙananan hukumomin kuɗin su kai tsaye. Wannan shine bin hukuncin kotun ƙoli. Sannan kuma ya umarci gwamnonin da su ɗauki jagorancin da muhimmanci. Shugaban ƙasar ya kuma buƙaci gwamnonin jihohin da shugabannin jam'iyya da su kasance masu sassauci, jituwa da haɗin kai tare da shiga harkokin da ke faruwa a jihohi har zuwa matakin ƙananan hukumomi, musamman a yankunan karkara. Dangane da batun tsaro, Tinubu ya bayyana cewar ya tabbatarwa da Amurka da Tarayyar Turai cewar Najeriya za ta kafa 'yan sandan jihohi domin tunkarar matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar. Ya ce ya nuna ƙwarin gwiwar cewa hakan zai samu nasara ne saboda yana da jam'iyya da shugabanni da za su mara baya wajen cimma wannan buri. Shugaban ƙasar ya kuma yi kira ga jam'iyya da shugabanni da su yi amfani da hukuncin kotun ƙoli da wato akan ƙananan hukumomi wajen gyara tsarin shugabanci da kuma ƙarfafa dimokuraɗiyya a Najeriya. Shugaba Tinubu ya buƙaci a ƙara shigar da mata cikin majalisa ta wato majalisar jagororin shugabannin jam'iyyar APC, yana mai cewar ya kamata jam'iyyar ta tanadi hanyoyi da za su ƙara baiwa mata dama wato mata dama a matakin yanke shawara. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya Farfesa Joash Ojo Amupitan na yin wata ganawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP da ɓangarori guda biyu da suke rikici da juna. Wato ganawar na faruwa ne yau a helkwatar jam'iyyar wato hukumar zaɓe ta INEC da ke Abuja. Shugaban ya gayyaci wato tsagi biyu na jam'iyyar PDP gabanin wato zaɓen da za a yi a jihohin Osun da Ekiti. Taron ya samu halartar shugaban jam'iyyar AP wato PDP na ƙasa Tanimu Turaki da kuma wato tsagen Samuel Anyanwu. Bayan buɗe taro da jawabi wanda shugaban wato hukumar zaɓe ta INEC ya yi, an buƙaci 'yan jarida da su kasance a waje har zuwa lokacin da ake ci gaba da gudanar da ganawar. Nan gaba kaɗan za ku ji abin da ganawar ta ƙunsa.
Wani jami'in ɗan sanda ya hallaka kansa da kansa bayan da aka same shi da hannu a kaiwa 'yan bindiga makamai a jihar Neja. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Neja, Wasiu Abiodun, ne ya tabbatar da haka, wanda ya ce jami'in ɗan sandan mai suna Abdullahi Isa, mai muƙamin muƙaddashin sufurtandan 'yan sanda, ya harbe, wato an kama shi a ranar 15 ga watan Disamba bisa zargin alaƙa da 'yan bindiga da kuma siyar musu da makamai. A cewarsa, bayan bincike da aka yi, aka gano wato ɓatan wasu makamai wanda aka zargi jami'in ɗan sandan da siyarwa 'yan bindiga, inda kuma a ranar 16 ga watan Disamba ya yi amfani da bindiga, ƙaramar bindiga, inda ya harbi kansa da kansa a ka kuma ya mutu nan take. Kakakin 'yan sandan ya ce ba a ɗauki lokaci domin gudanar da binciken ba. Wato jami'in ɗan sandan da ake zargi ya hallaka kansa ba tare da gudanar da cikakken bincike ba. A cewarsa, jami'in ɗan sandan na aiki da jami'an wato rundunar 'yan sandan kwantar da tarzoma da ke Minna, kuma ana zarginsa da siyar da makamai kasancewarsa yana ɓangaren adana makamai na jami'an. Bayan gudanar da bincike aka gano ɓatan makamai inda aka zarge shi da siyarwa da 'yan bindiga, sai dai bayan kama shi a ranar 15 ga wata, a ranar 16 ga watan Disamba kuma ya hallaka kansa. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kano. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so insha Allahu za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin shekarar 2026 a zauren Majalisar Dokoki ta ƙasa a yau Juma'a. Shugaban zai halarci majalisar da misalin ƙarfe 2 na rana, kamar yadda magatakardar majalisar ya tabbatar a wata sanarwa. Tun da farko dai Shugaba Bola Tinubu ne dai ya aikewa da majalisar buƙatar amincewa domin gabatar da kasafin kuɗin a yau Juma'a, wanda majalisar ta tabbatar da aike wasiƙar kuma ta amince da yau Juma'a 19 ga watan Disamba domin shugaban ya gabatar da kasafin kuɗin na bana. Tuntuni dai majalisar ta ce da misalin ƙarfe 11 na safiyar yau Za a kammala tantance dukkanin waɗanda ya kamata a ce suna cikin harabar majalisar waɗanda suke da ruwa da tsaki da lamarin. Haka zalika, ana sa ran kasafin kuɗin na bana zai kai naira tiriliyan 54.4 kamar yadda aka sahale za a yi tsakanin shekarar 2026 zuwa shekarar 2028. Huɗu daga cikin 'yan majalisar wakilai ta ƙasa daga jihar Rivers sun sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. 'Yan majalisar sun ce sun yi biyayya da mara baya ga gwamnan jihar Siminalayi Fubara da ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a kwanakin baya. Fubara, wanda ya fice daga jam'iyyar PDP a makon da ya gabata, ya ce ya koma jam'iyyar APC ne domin nuna godiya ga Shugaba Bola Tinubu bisa gudunmawar da ya bashi. Mambobin jam'iyyar PDP na ci gaba da raguwa bayan ficewa da kuma komawa cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. A daidai wannan lokaci ne kuma jam'iyyar PDP ke bayyana sabon shirin da take yi domin ganin ta karɓe ikon mulki a babban zaɓen 2027 da ke tafe. A cewar jam'iyyar, sun shirya domin dawo da kambunsu tare da ci gaba da mulkar ƙasar a babban zaɓen da ke tafe. Rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi sun kama wani matashi mai shekaru 20 da ake zargi da fashi da makami da kuma kisan kai a jihar. Wanda aka hallaka mai suna Ibrahim Yahaya mai shekara 25, an gano gawarsa a dajin Bakin Dutse da ke ƙaramar hukumar Ngaski a ranar 16 ga watan Disamba da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Ana zargin wanda suka kashe shi da ƙwace masa babur da ƙarfe 2:20 na ranar 16 ga watan Disamba a ƙaramar hukumar Yawuri. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Bashir Usman, ya ce bayan gano gawar matashin suka yi gaggawar ƙaddamar da bincike a kai kuma suka kama Aminu Adamu da ake zargi da aikata aikarkar. Zuwa yanzu an miƙa wanda ake zargin zuwa babban sashen binciken manyan laifuka domin faɗaɗa bincike. Kakakin 'yan sanda a jihar ya ce za su tabbatar an gudanar da adalci, yayin da ya buƙaci al'umma su kwantar da hankalinsu domin ganin an gudanar da binciken yadda ya kamata. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da sauran abokan aiki ne da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.